Abin da zai baka mamaki shine abin da aka bata za ta ɗan ƙara ɗan wani abu mai a kai, wanda kuma bata bata ba, ba ta bayar ba. Sai ta ce wancan bata bayar ba, wancan bata yi kaza ba. To shi sada zumunta ba mai da biki ba ne, bai da alaƙa da wannan. To wannan shine babin da za mu karanta, ba shi da alaƙa da mayar da biki. Wani lokacin ka musu magana matan ma ya ce da kai ka ƙyale ma wannan ba kai ba ta shafe ka ba, kuma in kana da hankali ba ta shafe ka ɗan ba. Haka ne? Shi ka ban musu kayansu ka ci gaba da mu'amala ka kan. Ina fata an fahimta. To amma shi al'amari na zumunta, kamar yadda na faɗa muku rannan, yana ɗauke da jarabawa, domin ladan da ke cikin zumunta yana da yawa. Idan kuma abu na da lada, to yana da wahala kuma a ce an rasa mai jarabawa a cikinsa. Gaskiya akwai jarabawa. Shi yasa a hadisi na Abu Huraira, ai wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya kawo masa ƙorafi. Mun yi hadisin a baya. Ƙorafi ne ya kawo masa na zumuntarsa da ake yanke masa. Ya kawo manzon Allah ƙorafi. Domin ita zumuntar da kuke ta kallonta kamar da na mana bayani a baya, wala da ba dan an ambaci shika-shikan musulunci ba, inda an ce ka lissafa sai ka sa mai sada zumunta a cikinta saboda ƙarfin da take da shi. Ana ambatanta sosai a ƙur'ani, an ambace ta a hadisan manzon Allah, an ambace ta duk lokacin da ake so a siffanta musulmai da kuma saƙon manzon Allah, ana siffanta shi ne da sada mai zumunta cikin umarnin da manzon Allah yake yi. To da haka aba ce mai ƙarfi gaskiya, kuma ga romo da ke cikinta shine ana jinkirta mutum wajen ajalinsa. Shine idan da mutum na sada zumunta, alama ce na cewar zai tsawon rai ne kawai. Ina fata an fahimta. Sada zumunta alama ce ta tsawon rai. Manzala ke cewa duk mutumin da yake so Allah ya jinkirta masa a shekarunsa kuma a yalwata masa cikin arzikinsa, ya ce falyasil rahimahu, ya sada zumuntarsa. In kana sada zumunta kamar alama ce za ka yi tsawon rai. To kaga ba sai ka daina cin abinci ba, a ce ka ce ba za ka ci nama ba, ba za ka ci kaza ba, ka yi ta cin kabeji da sauransu. A'a, idan da za ka sada zumunta kaɗai, to wallahi sai ka samu wannan riba. Duk da kuma ka kaddara fa, ka yadda da shi a zuciyarka cewar idza jaa ajaluha kuma me la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. In ajalin ya zo kuma ba za a ƙara maka kwana ko ɗaya ba. Amma dai daga lokacin da kake sada zumunta, alama ce na cewar me za ka yi tsawon rai. To wannan mutumin da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai tambaya ya ce, ya Rasulullah, ya ce inna li quraba, ya ce ni fa ina da wasu wato makusanta 'yan uwana kenan. Ina fata an fahimta, ina da makusanta 'yan uwa. Ya ce asiluhum, ina sada zumuntarsu, amma wa yaqta'uni, ni kuma suna yanke mintawa. Wa ahlumu alaihim wa yajhaluna alayya, ina mutunta su, ni kuma suna min jahilci. Haka muke rayuwa, in sada zumuntarsu su kuma su yanke mintawa. In mutunta su a matsayina na mutum, su kuma idan suka tashi sai su yi abin da yake saɓanin me haka, ni jahilci suke. Ya Rasulullah, za yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi idan yanda ka faɗa haka ne, idan yanda ka faɗa me haka ne, idan kamar yadda ka zo kake faɗa min lalle haka mazancen yake, ya ce to wallahi fa ka annama tasifahumul mal, kamar kana shayar da su ko kuma kana ciyar da su wato zazzafan toka ce. Eh, kamar kana ci da su zazzafan toka ne. Ya ce kuma wallahi ba zai gushe ba, Allah tabaraka wa ta'ala zai ta taimaka maka a kansu ma dumta kazalika, muddin kana haka ɗin. In dai kana nan a matsayin kai ne kake sada zumunta suna yanke ma, kai kuma Allah ba zai gushe ba yana ɗora ka a kansu har duniya ta ƙare kana kansu. To shi yasa zumunta ba a wasa da ita. Kuma daga lokacin da mutum yake ƙoƙarin ya katse maka sada zumunta, kamar yana so ya katse maka alherin duniya da lahira. To kai kuma duk wanda yake ƙoƙarin ya hana ka alheri, kar ka yadda. Ko ya yanke zumuntarka, kai kuma ka me ka sada. Yana Ce ma mutunci kana dai a dai haƙuri dai a dai sada zumuntar, saboda akwai ribar da ake ci a cikinta na shari'a. Ana tare da ni? To wannan kenan. To shi wannan hadisin da za mu karanta, laysal wasil bil mukafi, ba wai wanda ya sada zumunta ba ne wanda ya mai da biki, ba shi ake magana sada zumunta ba. To hadisin malam ke cewa haddathana Muhammad ibn Kathir qala akhbarna Sufyan, shine ibn Uyayna, Sufyan al-Thawri kai ba ibn Uyayna ba, an al-A'mash, sunansa Sulaiman ibn Mihran, ba A'mash kaɗai ba, wal Hasan ibn Amru, da Hasan ibn Amru shi ma da kuma Fitr ibn Khalifa sunansa, za ku ga Fitr ibn Khalifa, ina fata an fahimta, shi ma mutum ne wanda yake siƙa ne, duk da ɗaya an ɗan jefe shi da ɗan shi'anci a wancan lokaci, ina fata an fahimta, amma dai mutum ne wanda yake babu laifi a hadisinsa. Gaba ɗaya sun rawaito hadisin daga Mujahid ibn Jubur ko kuma Mujahid ibn Jubair, amma abin da ya fi shahara shine Mujahid ibn wa Jubur, ina fata an fahimta. Shi kuma tabi'i ne, ina fata an fahimta, ya yi ruwaya daga wajen, ya zauna da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To an Abdullahi ibn Amru, daga Abdullahi ibn Amru ibn As, dan Amru dan As ne. Sun Amru dan As wani sahabi wanda yake da matuƙar muhimmanci a wajen mutanen Makka tun kafin hijira, tun kafin baya musulunta. Da aka yi hijira zuwa Habasha, shi mutanen Makka suka tura ya yi magana da sarkin Habasha domin a dawo musu da wayancan musulman da suka hijira ɗin. Daga baya ya zo shekara ɗaya ta bakwai bayan hijira, da shi da Khalid ibn Walid suka zo garin Madina suka karɓi musulunci. Ɗansa shi wannan Abdullahi ibn Amr ɗin ya riga baban karɓar musulunci, kuma malamai suna cewa bambancinsu da ɗan da uban bai wuce shekara 11 ba. An gane? Na san wani zai ce ya za a yi ɗan shekara 10 ya wato haka dai yake, kuma ba abin mamaki ba ne, domin ita balaga ba a shekaru take ba. Kowane ɗan adam yanayin balagarsa ne daban-daban, haka da yanayin girma ma yake daban-daban. Mu wani lokacin na aka nuna maka yaro ɗan shekara 17, in ka kalle shi sai ka ce dalla ka gan shi ɗan cikul da shi. Wani kuma aka ce da kai gashi ɗan shekara 9 ne, sai ka kalle shi kuma ya zama mai zabgegi, ya danganta da yadda yake, wallahu a'lam. To shi Abdullahi bin Amru mutum ne wanda yake masanin hadisin manzon Allah. Shi kanshi Abu Hurairah na cewa in a sahabban manzon Allah akwai wanda ya fi shi yawan hadisi, yana kallon Abdullahi dan Amr ne, domin a zamanin manzon Allah yana rubutawa, ya ce ni kuma ba na rubutawa. Ina fata an fahimta. Da haka shi Abdullahi dan Amr na rubutawa, wato sahabi ne wanda yake mashuhuri kuma masanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya riga mahaifinsa Amr dan As musulunta, kuma Allah ya kara masa albarka. To qala Safiyanu, Safiyanin Sauri yake cewa lam yarfa'uhu al-A'mash. A'amash shi bai kai hadisin zuwa ga manzon Allah ba. Kenan wanda suka kai hadisin zuwa ga manzon Allah a wannan ruwayar akwai Hassan ibn Amru da kuma Fitr ibn Khalifa. An gane? Wa'annan su suka kai hadisi zuwa ga manzon Allah. Amma shi A'amash ya taƙaita hadisin kan Abdullahi ibn Amr ne, cewa maganar Abdullahi ibn Amr ne. Ina fata an fahimta. Wannan haka abin yake. Wa rafa'u al-Hasan wa Fitr anin Nabi, amma Hasan ibn Amr da kuma Fitr ibn Khalifa sun ɗaukaka hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin ba su kaɗai ba, akwai Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito. Tirmidhi ya rawaito ta farkin Bukhari sosai. An gane? Shi ma daga Muhammad ibn Kasir, daga Sufyan as-Sauri, ina fata an fahimta, daga A'amash da shi Fitr ibn Khalifa da kuma Hassan ibn Amru, dukkaninsa an Mujahid an Abdullahi ibn Amru. Kenan ka ɗauko ruwayar Tirmidhi da ita da nan kusan me za ka ga iri ɗaya ce, sai dai ka ɗauko ruwaya ta Abu Dawuda za ka ga daga Ibn Abi Umar ne, ina fata an fahimta, shi kuma ya rawaito daga Sufyan Sauri, sai kuma ya kwaranyo irin wannan isnadin sai ya ƙara wani abu. Akwai Bashir Abu Ismail a ciki, ina fata an fahimta, sai kuma Fitr ibn wa Khalifa, bai ambaci Hassan ibn Amr ba. An gane? Amma dukkaninsu ne daga ɓangaren wa Mujahid ibn Jubur an Abdullahi ibn Amruwa ibn As daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To me manzon Allah yake cewa? Yace laysal wasilu bil mukafi, ba mai sada zumunci ba ne, bil mukafi wanda yake mai da biki. Dan an kamai da biki wannan bai nuna ka sada zumunta ba, ba shi ake kira kana sada zumunci ba. Da haka idan da ya kasance kai a zuciyarka kana sada zumunta ne saboda kai ma ana ma, to ba ka cikin waɗanda suke sada ne zumunta. Ku gane wannan bai kore fa cewar idan wa'ancan su ma suna sada me zumunta, kai ma kana sada kuma a ce duk kuna sada zumunta ba. A'a, idan kana sada zumunta suna sada zumunta, dukkanin kuma sada zumunta ne. Amma idan ka kafe zumuntarka akan dan suna yi ne kai ma kake me yi, inda za su yanke kai ma za ka me yanke ta, to dan wannan zumuntar da kake yi ba ta cikin sada mai zumunta. Ana tare da ni? Da haka daga yanzu abin aniya yake kenan. Idan niyyar ka ta sada zumunta saboda su ma suna sada zumunta ne, shi yasa kake yi. Kai ka zo ka ce kai duk wanda baya gaida kai ba ruwanka da shi. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Idan mutum malam na je gidansa, na je gidansa bai ƙara zuwa ba, ni kawai ba ruwa da shi. Na kira shi, na kira shi ya ƙi ansa, babu ruwa na da shi. Idan wannan shine tunaninka, to zumuntar da kake sadawa akan wannan niyyar taka, to baka cikin masu sada zumunta. Ina fata an fahimta, baka cikin me masu sada zumunta. Da haka duk hukuncin da za a yankewa wanda baya sada zumunta, kai ma kana cikinta. Da aka ce da kai wanda baya sada zumunta ba zai shiga aljanna ba, to ka shiga ciki. Domin abin da kake yi kai ba sada zumunta ba ne. Kamar sallah ce ai, ibada ce, kana sallah ne saboda Allah ya ce me ai sallah. Ba ka sallah don ka burge wani. Ina fata an fahimta, ba ka sallah don ka burge wani, ba ka sallah don ka daɗaɗa wani mai rai, ba ka sallah kuma saboda wai a'a wato umarni aka yi ma a duniya ka je ka yi sallah. Kana sallah ne saboda Allah ya ce ka yi sallah. Ko an hana ka sallah za ka yi, ko an ce ka yi za ka yi, da daɗi za ka yi, babu daɗi shi ma sallar ne za ka yi. To haka ita ma zumuntar sada ta shari'a ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, Allah da ya halarci zumuntar, wato alƙawarin da ya mata shine duk wanda ya sada ta Allah zai sada shi da bukatansa, kuma duk mutumin da ya yanke ta Allah ya ce wallahi shi ma sai ya raba shi da bukatansa. Wannan Allah ne lokacin da ya halarci zumuntar, haka zumuntar da kanta ta yi riƙe al'arshin Allah tabaraka wa ta'ala, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mata da wannan. In ka sada ta to kuma sai a sada ka ga bukatanka. To kenan menene ainihin zumuntar ma da muke magana a nan gurin? Ina fata an fahimta. Wani malami ke cewar ita fa zumunta shine ka sada duk wasu alheri ga shi wanda kake sada zumuntar da shi, kan nan ka toshe kuma ka katse duk wani babi na shari gabaransa. Wannan shi ne ake kira zumunta. Shi ne duk wani abin da zai zama ka sada alheri zuwa gare shi, in ma ta hanyar kuɗi, ina fata an fahimta, in ma ta hanyar kalimatu ba, magana mai daɗi kenan, in ma kuma a'a ta hanyar ziyara wadda kake yi bil abdani, in ma kuma ta hanyar taimako alal mai khairi, ka taimaka mutum akan mai alheri. To dukkanin waɗannan ana kiransa da suna shi ma mai sada zumunta. Ya zama cewar kana sada alheri zuwa ga wannan da tsakaninka da shi akwai mai wannan zumuntar. Shi yasa kamar da na taɓa faɗa muku a baya, Abu Talha al-Ansari, wato saboda mahimmancin zumuntar da aka saukar da aya, ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, cewar duk wanda kaga ya kai gaci to sai ya cire daga abin da yake ƙauna. Abu Talha al-Ansari ya zo gurin manzala ya ce to wallahi ina da wata gona, wannan gona sunanta Bairuha, wato gona ce wacce take tana da mahimmanci a wurinsa. Ya ce duk dukiyar da nake da ita na fi santa. Kuma manzon Allah an rawaito kamar da ya zo cikin Sahih Bukhari, yana shiga wannan gonar ya inuwantu da inuwa da suke cikin wannan gonar, kuma ya sha daga cikin ruwanta, don ruwanta mai daɗi ne. Ita wannan ruwan da take wannan gonar ta Bairuha da.
Amma Abu Talha ya ci wannan gonar na ba da ita fi sabilillahi. To manzo Allah sai ya ce mun karɓa, amma sai ce bari a mai da ita fil aqaribi, cikin ma'abota zumuntarka, saboda ladan ya me yayi ƙarfi kuma ya cika. Sai aka dawo da ita cikin su, sai aka ba su Ubay ibn Ka'ab da su Hassan ibn Sabit da kuma wasu mutane waɗanda danginsa ne, wa bani ammihi a wata ruwaya, da kuma ƴaƴan amminsa. Kun gane ammi ko ƴan uwan mahaifansa maza wanda suka haifi ƴaƴa. Sai aka zo aka dinka raba wannan gonar, ana datsawa, kai ma unguwan nan, kai ma unguwan nan a cikinsu. To da haka saboda ita zumuntar ana so ya zama cewar an yi ta an sada ne alheri. Zaka ka sada mutum alheri kuma ka toshe masa babi na sharri. Baka cewa da kai da wani akwai zumunta, ka ji wani illa zai same shi kan shuru. Ina fata an fahimta. Kai kuma kawai abin da kake faɗa shine a ina zuwa ina gaida shi. Ba shi ba ne zumunta. A'a, dole duk wani babi na sharri sai ka me, sai ka kange masa. To haka shi ma za ka ta sada zumuntar hatta idan waɗanda kake da zumuntar da su ma kafirai ne. Umar ibn Khattab an masa kyauta ai ta alhariri. Ina fata an fahimta. Manzala ke cewa ni ban baka ita ba dan ka sanya ta. Domin an ce inna ma yalbasul harir man la khalaqa lahu fil akhirah. Wanda yake sanya tufafin alhariri wanda bai da rabo ranar lahira. To kuma sai gashi an ba shi Abu Hurairah kyautar alhariri. Sai aka ce ai ce to Rasulullah, kuma wannan ya ce a ban baka ita ba domin me ka sa ba, amma za ka iya kyautarta ko kuma wani abin da ya kamata haka. Da haka da ya tashi sai ya kai wa wani ɗan uwansa mushriki ne, shi ba musulmi ba ne, sai ya kai masa me wannan alharinin kyauta. Kenan a lokacin da ɗan uwanka yake ba ma musulmi ba, wannan zumuntar ba a me yanke ta, kuma za ka samu ladanta idan kai. Sai dai kakan ɗauki wasu matakai wanda za ka nuna masa fa akwai matsala da nake da shi tsakanina da kai saboda ka ƙi karɓar mi musulunci. Ka yinka kiransa kuma ka ɗauki wasu matakai har ya fahimci cewar akwai wayannan matsaloli tsakaninka da shi na musulunci. Amma wannan zumuntar kuma ba a yanke ta, ana nan ana tare da ita ne. Ina fata an fahimta. To yake cewa laysal wasilu bil mukafi, ya ce ba mai sada zumunci ba ne wanda ke mai da biki, walakin wasila, sai dai shi mai mai da zumunci, wato mai zumunci na gaske, allazi idza quti'at rahimuhu, shine wanda in aka yanke masa zumuntarsa shi kuma mai wasalaha, shi sada ta yake yi. Wanda in aka yanke masa zumuntarsa shi kuma sai ya sai ya sada ta. Wannan shine kamar hadisin da muka karanta na Abu mai Huraira. Ina fata an fahimta. Wanda shi hadisin Abu Huraira da muka karanta, kaga ai ya nuna mana cewar wato daga lokacin da kake da alaƙa da mutane na zumunci kana sadawa, su kuma suna ta yanke ma. Ya ce in dai ka tsaya a kan sadawar ba ka kallon su, to fa ka annama ta sifa humul mal, wala su suke cikin tashin hankali da bala'i. Shi yasa idan yanzu kana nan a rayuwarka kana da wani ɗan uwan da yana sada zumuntarka, kai kuma kana ne yanke masa tashi, wallahi ba ƙaramin bala'i kake shiga kake cikin ta ba. Kana cikin bala'i da tashin hankali, kamar yana tara maka bala'in zunubi. Ina fata an fahimta. Wani irin zunubi yake tara ma, kuma wallahi har duniya ta ƙare sai ya yi nasara a kanka. Bi ma'ana kullum zai zama kamar yadul uliya ne khairun min al-yadis sufla. Kaga hannun sama kullum ya fi hannun me ƙasa. Manzo Allah sallama da kansa yake cewa in aka samu hannu wanda yake sama to shi kuma ya fi hannu wanda yake me ƙasa. Zaka daga lokacin da ka yarda bayarwa za ka yi, to kai kuma Allah Ubangiji ya ɗora ka akan waɗanda suke karɓa ɗin. Shi sa kullum a rayuwa ka dinga ƙoƙarin a ce kai ne kake me bayarwa, ba wai kai kullum kake miƙa hannu ka me ka karɓa ba. Shi sa kaga ai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka saukar da ayar sadaka, kaga suka rasa yadda za su yi. Wani yake cewa kai kunna nuhamilu ala zuhurina, mu dako muke ɗauka ba, sai mu je mu ɗauki dako, in muka ɗauki dako abin da muka samu sai mu zo mu ba da ne sadaka da ita. Domin suna kallon bayarwar tana da matuƙar me amfani.
Kuma mai bayarwa ne mala'ikun Allah suke saukowa kullum guda biyu, ɗaya ce Allahumma a'ti munfiqan mai khalafa, ci duk mutumin da ya ciyar Allah Tabaraka wa ta'ala ka mamaye masa abin da ya fi wannan alheri. To kenan daga lokacin da bayarwa kake yi, to kai kuma mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala kullum addu'a suke Allah ya maida maka abin da ya fi wannan mai alheri. To ita kuma zumunta da kuke ta kallo, in aka bayar a cikin zumunci to ta fi mai ƙarfi. Shi yasa ko zakka za ka fitar, ina fata an fahimta, a duba zumunci a bayar a ciki wanda ake kusa da shi. Abdullahi ibn Mas'udin wata rana matarsa za ta fitar da zakka, matar za ta fitar da me zakka, sai ci da shi da ɗansa su ya kamata a ba. Matar ta ce ita sam ba ta ba su, yana da ɗa amma ba ita ta haife shi ba, shi kuma mijinta ne, kuma matar za ta fitar da zakka, ya ce gaskiya sai an ba shi. Sunanta Zainabu. Aka rinka rikici dai, ta ce ita bari ta je ta nemi fatawa. Ta tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi, ta yi sallama, manzon Allah ya ce wace ce? Ta ce Zainabu ne. Ya ce wace daga cikin Zainaban? Dan Zainabai na da yawa. Ta ce a'a, Zainab ce matar Abdullahi bin Mas'ud. Ya ce to me ya kawo ki? Ta ce ga matsala, ta fidda zakka ne, mijinta da ɗan mijin suka ce su suka fi cancanta. Manzon Allah yake cewa babu komai, ki ɗauka ki ba su, sun cancanta. To kaga kenan ita zakka ce za a fitar, amma sai aka fara ta daga cikin me? Za ka yi mamaki wa ta ba zakar, mijinta da kuma wa da ɗan mijin, domin sun cancance ta. To kaga waɗannan akwai wani irin zumunta mai ƙarfi mai tsakaninta, domin ɗan mijin muharraminta ne har abada. Ɗan mijin muharraminta ne har duniya ta ne ta ƙare, babu aure tsakanin shi. Shi yasa ko da ta rabu da mijin zai iya zama a matsayin muharrami gare ta, zai iya zama tare da ita har a yi tafiya doguwa, kamar da aka ce baya halatta ga mace ta yi tafiya na kwana guda da yini guda illa wa ma'ahami zu maharami, sai in tare da ita akwai muharrami. To wannan dan mijin nata ko da sun rabu zai iya ci gaba da zama mai muharraminta, kuma zai wannan tafiya da ita. Shi dai shi mijin inda za su rabu da mijin yanzu shi ko ba muharraminta ba ne, musamman in ta gama mai idda, to yanzu ya fita daga cikin muharramanta. Ana tare da ni? To amma kuma sai aka ce muharraminta ne fa, sai aka ce to gashi ki bashi zakka saboda kusanci. To da ita shari'a tana son wani. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi da ya rawaito shi ya ce hadisi ne hasanin sahih, ya ce hadisi ne kyakkyawa kuma hadisi ne ingantacce, babu wanda yake da ja a kansa. Da haka hadisin ya inganta. Imamu Bukhari ya rawaito hadisin cikin Adabul Mufrad ɗinsa, Abu Dawud ya rawaito, kan Imamu Tirmidhi ya rawaito. Na ce da ku Tirmidhi ya rawaito ta hanyar shi ma Imamu Bukhari da kun san Tirmidhi ɗalibin wa Imamu Bukhari, ina fata an fahimta. To kan kuma Abu Dawud ya rawaito ta wajen Ibn Abi wa Umar, ta wannan ruwayar ya rawaito. To kuma Ibn Abi Umar za ku ga ai Bukhari ba rawaito hadisi daga Ibn Abi Umar, amma Muslim na rawaito hadisi daga wa? Daga wajen Ibn Abi Umar. Suka rawaito daga wajen Sufyan al-Sauri da wannan hadisi. Hadisi ne ingantacce, har ma Imam Tirmidhi ke cewa a wannan babin akwai hadisin Aisha da kuma Salmanu, shine Salmanul wa Farisi, shi ma ya rawaito hadisi irin waɗannan wanda suke mana nuni akan me laysal wasilu me bil mukafi, cewar ita wato me muke kira
A sada zumunta.
eh baji ba laysal wasil bil mukafi, cewa ba wai mai sada zumunta ba ne wanda yake me wanda yake biyan biki, ba magana mai da biki ba ne, ba a mai da biki, ka yi shi dan Allah, dan Allah kawai.
Laisa alwasilu bil.
Shi kuma duk aiki na addini yin shi dan Allah din yana da matuƙar mai mahimmanci. Ina fata an fahimta. A ce wani abu ne za ka yi shi, a ce kuma ka yi shi dan Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala mana jagoranci. To bari mu dawo kan wata magana a nan gurin wanda za ta amfane mu akan abin da ya danganci mai sada mai zumunta. A sada zumunta akwai kuma waɗanda ba maharamai ba ne ga mace, to kuma su ma suna cikin mai ma'abota sada ne zumunta, ta kuma tsakaninsu akwai aure, wanda su ba maharamanta ba ne.
Shi yasa wasu malamai suke cewar ai waɗanda ake cewar ma'abota zumunci naka su ne waɗanda yake su kuma me wato maharramai ne gare ka, wanda musamman idan aka samu bambanci na jinsi tsakanin mace da me da namiji. To amma malamai suka ce a'a, a cikin waɗanda yake ma'abota zumunta ne har da waɗanda yake su ba maharamai ba ne, tsakaninsu da matar akwai me aure. Ita shari'a ba ta ba su damar su yi mu'amala na kutme da kut da ita ba, saboda me akwai wannan abin da ya rige cewa zai iya aurenta in dalili ya kama. Amma kuma wannan baya ɗauke zumuntar. Ina fata an fahimta. To shi kuma za ta kai masa ziyara ne? Ana tare da ni? Ita ma ta ɗauki ziyara sai ta je bari ta zo ta kai wa ɗan ƙanin babanta, ɗan wan babanta, ɗan sauransu, za ta kai musu ziyara ne? Wanda yake shi yanzu in ta ware da shi, ina fata an fahimta. To ita kuma shari'a ba ta halatta hakan ba sai in an samu dalilai ko kuma wasu shari'a da aka ba. Dan akwai hadisi na Imam al-Khara'i cikin Makarimul Akhlaq ya ce nuhina an nukallima nisa illa bi idni azwajihinna, ko nuhina an nadkhula alaihinna illa bi idni azwajihinna. An hane mu yi wa mata magana sai da izinin mazajensu. Haka ba za ka yi mace magana ba sai mijinta ya yarda. In ya yarda shikenan, no problem. Kan nan nuhina an nadkhula alaihinna, an hane mu mu shiga gurin mata wanda ba maharaman ba illa bi izini azwajihinna, sai da izinin me mazajensu. Amma waɗannan fa ana magana ne akan waɗanda ba maharamansu ba. Idan mutum muharraminta ne ko ɗa ne nata, ina fata an fahimta, ba ka cewa wai ba zai zo ya magana da wa da mahaifiyarsa ba. Ba ka cewa a'a ƙaninta ba zai yi magana da ita ba sai ka masa me izini a matsayinka na miji, baka isa ba. Ina fata an fahimta, domin wannan muharraminta ne. Da ka ba ka iya hana uba ya yi mu'amala da yarsa, mu'amala na uba da wa da ya. To kan kuma ba ka iya hana wato ƙanin uba, don shi ma ƙanin uba muharrami ne gare ta kuma uba ne gare ta. Ƙanin mahaifinta shi ma yana da wannan mu'amalar da zai da ita. Ba za ka zo ka ce dan me yasa kika kira ƙanin wa mahaifinki ba. Amma in ta kira me ake kira, in ta kira ɗan ƙanin wa mahaifinta, to shi kuma ta kira wani wanda yake shi kuma me ba muharraminta ba ne. To shi kuma sai da izinin mijin. To amma kuma tana da damar kuma ta sada alheri zuwa gare shi a matsayin me zumunci ba tare da ta nemi izinin wa mijin ba. Amma za kuma ta iya mu'amala da matarsa a matsayin me sada me zumunta. Dan ina faɗin wannan maganar ne saboda kada a ruɗe a ce a saboda ai saboda zumunci ne sai ta tafi gurin wani wancan ɗan ƙanin babanta, ɗan ƙanin wa wanda kuma tsakaninsa akwai me aure na shari'a za su iya yi. To ita kuma shari'a ba ta halatta wannan ba. Kan nan kuma shari'a ba ta baka dama ka hana ta mu'amala da iyayenta ba. Wannan ba kama da wannan hurumin, domin suna da ƙarfi a kanta. Ko ka auri mace, haƙƙin iyaye ko ɗaya bai sauka ba, sai dai ci da ita da shayar da ita yanzu ya koma mai hannunka ne. Amma dai haƙƙi da darajar iyaye yana nan, shi baya sauka. Ina fata an fahimta, shi baya sauka. Akwai hadisi na sani wanda ake karanta, ma hadisin bai inganta ba, cewa akwai wata mata ko tana sama ne mijin shi kuma iyayenta suna ƙasa. Ina fata tana sama iyayenta suna ƙasa, sai ya tafiya sai uban ya rinka rashin lafiya. Da ya rashin lafiya iyayenta za ta duba sai kuma mijin baya nan. Ita sai ga gaskiya ba za ta iya ba. An turo mata ta ce gaskiya mijin bai ba ta shafin nan ba. Aka yi ta yin haka har uban ya mutu. Ina fata an fahimta. Na ga Ibn Hazm ya kawo shi a cikin me Muhalla, amma bayan ya gama kawo labarin sai ya ce labarin nan labari ne wanda ba ingantaccen labari ba ne. Ina fata an fahimta. Kuma ya kawo dalilai kuma sai ya rushe labarin. Yawwa, wanda ƙarshen ta ne da mijin uban gida, mijin gida ya ce to me ya faru, ya ce gashi gashi, sai kuma Allah Ubangiji aka ce ya gafarta mata saboda wannan aikin da ta yi. A'a, kuma shari'a bata ce haka ba.
Don mahaifi sunansa wa? Mahaifi. Da haka miji bai da wannan damar da zai hana ta ta yi mu'amala da mahaifinta, musamman a ce uba bai da me lafiya. Ina fata an fahimta. Kamar da shi ma uban ba zai hana ta ɗaukar nauyin wa mijinta ba idan bai da me lafiya. Saboda waɗannan wato wasu ne waɗanda yake su kuma zaman me daban suke yi, kuma kowane da haƙƙinsa. Duk da cewar shari'a, ina fata an fahimta, shari'a ta ba miji dama, shi yake tabbatar da waye zai shiga mai gidansa. Domin cikin haƙƙin mace wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora mata, haƙƙin miji wanda Allah ya ɗora a mace shine ba za ta shigar da wani cikin gidansa wanda shi yake kyamatarsa ba. Ina fata an fahimta. To a nan gurin ba za ka zo ka ce in yana rikici da uban ba fa. An gane, ya ce wai uban ba zai shigo mai gidansa ba, shi kuma wannan baka da wannan hurum. Duk da na san mafiya akasari mu da muke ɓangaren nan yana da wahala ka ga uba ya je gidan wa yarsa, yana da wahala gaskiya. Akwai ɗan muna ɗan jin ɗan mi ɗan nauyi gaskiya a ce uba ya je gidan ya, kaga babu. To abin da nake so faɗa mana a ƙarshe akan wannan bayanin shine mu fahimci, ina fata an fahimta, cewar waɗanda ake zumunta da su idan ba maharamai ba ne, to kuma shari'a ba ta ba ta dama kawai ta niƙi gari ta ce za ta je ta kai musu ne ziyara ba. To wannan kuma sai in akwai yardarka, kuma sai an kare dokoki na me na shari'a kafin ta iya zuwa ta yi wannan abubuwa. Amma kuma idan ubanta ne to shi kenan. Idan kuma masallaci za ta tafi, to dama wannan an ba ta dama ta je masallaci. Aka ce duk macen da za ta tafi masallaci ta tambayi mijinta, fala yamna a haka da ya hana ta. Wannan hadisi ya tabbata akai a cikin Sahih Bukhari. Allah ubangiji mana jagoranci. To ina kallon maka ɗauko wannan ba za mu iya ƙarasa ta ba, madaman shiga fadalu may yasilu ko zarrahimul zalim. Wannan falala ce na wanda ya sada ma'abocin zumunci amma a zalimi. Kana da wanda yake wato ainihin tsakaninka da shi akwai zumunta amma ɗan iska. Ba ta fito ba? Ɗan iska zalimi. An gane me nake nufi? To sai a ce shi kuma sada zumuntarsa ya take. An gane me nake nufi? Domin Imam Bukhari wani abu yayi, kowane gaba sai da ya ɗauko ta. Domin ya ce da kai ka wancan gaskiya ni matsala ta da shi gaskiya mutum ba mutumin kirki ba ne. An gane, kowa ya san shi wanda ba mutumin kirki ba ne mutlaƙan. Kuma wani hadisin da za mu karanta ma nan gaba hadisi ne ingantacce. Wannan mutumin banza ne ba mutumin kirki ba. To shi kuma ya za a sada zumuntarsa? Kuma shi kuma gashi abokin sada zumunci ne. Wala ala ɗan ƙanin babanka ne ko ƙanin baban naka ne ma. Amma an san shi azzalimi ne, an san shi mugun mutum ne, an san shi kaza ne, an san shi yana wasu ɗabi'u marasa kyau. To shi ma za a sada zumuntarsa? To ala ayyi halin, kada kafin mu zo kan hadisin akwai abin da nake so ku sani, cewar ba a haramta sada zumunta ga kafiri ba. Kafiri in dai akwai mai zumunci tsakaninku. Ramlatu bintu Abi Sufyan, Ummu Habiba, ba Abu Sufyan ya zo gurinta ba? Kaga Abu Sufyan da ya zo gurinta, ita tana kallon Abu Sufyan ba musulmi bane, kuma yana sarkin Makka, ita kuma matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Tana kallon ya za a yi, ina fata an fahimta, ta ba shi dama ya zo ya shigo gidan manzon Allah. Amma wa'azi tamar, amma da ta nemi, ina fata an fahimta, fatawa gurin manzon Allah, manzala ce ki sada zumunta mahaifinki. Ina fata kenan kafircinta ba zai hana me a sada zumunci ba. Wannan sunansa na uban yana nan baya canzawa. Shi yasa duk abin da Allah ya bamu labari kan Annabi Ibrahim da Azara, duk ɗabi'un Azara baya hanawa Annabi Ibrahim ya kira shi ya abati, ya babana. Kuma har ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala bai daina kiran Azara a matsayin mai baban Annabi Ibrahim ba, saboda shi uba yana nan a matsayin uba. Shi yasa kamar ku samari kada ka rinka damuwa, babanka sunansa babanka.
Sunan mahaifinka wa? Mahaifinka. Allah dai kada ya nuna maka jaraba da ba za ka iya ɗauka ba. Don wani sai ka zo ka samu jaraba da uba da uwa ana faɗa. Ka ga babanka da mamanka ana kokawa, ana dukan mamanka, kana ƙaunarta. Shaiɗan ya rinƙa riya maka me wasu abu, to kai kuma ka shiga cikin babban me jarabawa ce kawai. Mu kuma a al'adar mu muna duk mutumin da ya sani babanka ma ya kai hannu ka riƙe hannun, me kai mar? Ka da kar ko? Kusa duk wanda yake ne bahaushe, ku yi haƙuri ko ba bahaushe wanda ya zauna arewa, babanka ya kai ma duka ka riƙe hannunsa, me kai? A duk da samari nake in sun san da wannan, na san dattijai sun sani. Idan mahaifinka ya kai ma duka sai ka riƙe hannun babanka don kada ya riƙe, me kai mar? Ka da kyar. Eh, sosai karama kenan, ka da kar. Kuma za a ga duk jama'a an taso kuma haka ne baban naka in ka gudu kuma baka da kar ba, haka ne shi ma zai ce za ka dawo gidan nan, amma ya kai ma hannu, kai ma ka sa hannu ka me ka riƙe hannun babanka. A'a, kaga an sami matsala. To mahaifinka da mahaifiyarka suna kokawa, ko mahaifiyarka ta ɗaga babanka ta buga shi me da ƙasa, ko kuma shi ma ɗaga. Malamai Allah raba mu da wannan bala'i. Jarrabawa ce, ka rasa wa za ka kama, ka riƙe hannun babanka ka da kar, ka riƙe hannunta ka da ke, ka yi masa magana zazzafa ka zagar. Ka tsugunna ka kuka. Wani lokacin za ka zo ka tana jarrabawa ce. Allah dai Ubangiji ya sa waɗanda suke da irin wannan jarraba, Allah ya sa su ci wannan jarrabawa. Dan jarrabawa ba daɗi. Allah mana jagoranci. A nan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi akan wannan fadl man yasila zarahimin zalimin, zalimin ko ma abocin zumunta da yake azzalim. Allah mana jagoranci.
Akwai wani ɗa da mahaifiyarsa, mahaifiyar tana ƙauye, shi kuma Allah ya mai arziki ya dawo cikin gari. To shine yake ganin shi yakan je wurin, yakan je, amma ita kuma bata zo ba. Ya matsa ta zo ta ga yadda ya samu ci gaba mana. Ya matsa ya matsa ta dai daure ta zo. Da ta zo sai ta yi mamaki a irin yadda ta ga yalwa da ya samu. Ya gina wani mansion wanda shi ɗan nata ya gina wani ƙaton mansion da irin kowace irin motoci, su Mercedes ne, su BMW, su Lexus ne, su Range Rover ne, ga suna an jera. An kawo mata abinci, an kawo mata abinci iri-iri haka. To sai hankalinta ya tashi. Kuma ƙaton gida ga ma'aikata wajen mutum 30 suna mai aiki. Shin wai ta ina babban abin da ya dame ta menene abin nan source ɗin wannan abin nan ɗin da ya yi? Shi da bai sani wani aiki ya haye abin nan ɗan lokacin mahaifiyar take tambaya. Ta kasa ko ruwa ta ƙi sha. Aka yi da ita cewa wallahi ba za ta sha ba, kuma ba za ta abin nan ba, sai ya gaya mata. In ya gaya mata sannan ta yi sallah, amma ba haka ba za ta yi sallah gidan ba. Da ƙarshe dai yana kuka ya gaya mata cewa shi irin pirates ɗin nan ne masu shiga cikin ruwa, ɗan Somali ne wanda suke tarbe jiragen ruwa sai an ba su kuɗin fansa da sauransu haka. Dole dole cikin dare ta bar gidan nan. To wannan shi nake ganin wannan ya zo ya sai ɗan tuna man da wannan abun nan ɗin shi wannan title na wannan abun nan sabon babi da za mu shiga, ziyara ga azami inda.
To ai kaga ta kai a matsayin sa na ɗanta, kuma ta yi masa wa'azi wanda ya wuce kowane irin wa'azi. Domin inda iyayen irin wannan ne ko ina ai da an zauna lafiya. Domin ta zo ta ga da arzikin da ba taɓa ganin irinsa ba. Ta ga motoci ko ina, ta ga yana da komai, amma tana tambaya ina ya samu dukiyar. Sai ya faɗa mata, in ba haka ba ita ba ta yi abin nan ba. To kaga uwa ce, kuma ta cika uwa, kuma tana son ɗanta, domin duk wanda yake son ɗansa baya so ya shiga wutar jahannama. Mu kuma matsalar mu shine soyayya ne, ba mu fahimci wace irin soyayya ake ba. Za ka ce kana son ɗanka, amma kana kallo ya ɗauki hanyar wuta, kai kana farin ciki tunda zai samu duniya. To shi kuma soyayya in dai bata kai har ga lahira ba, to soyayyar wato tana da naƙasu, ko kuma An ma samu matsala, ba ma soyayya ba ce. To ita kuma abin da take duba masa lahirarsa, domin gara a wahala a duniya, shi kuma lahira a shiga ina? Aljanna. To kuma sai ta yi ƙoƙari kuma ta ɗauki mataki wanda ya dace, kuma ɗan ya tabbatar mata da cewar fa hanyar da yake samun dukiyar hanya ce ta me? Ta haramun, kuma ba karatun da ta yi masa ba ne, ba irin tarbiyyar da ta yi masa ba ne, ta bar gidan. Wannan Allah mata albarka. Wato yana da ɗan bambanci da abin da za mu. Wannan abin da muke so mu tattauna shine mutum ne wannan an san shi azzalimi ne, amma kuma akwai zumunta mai tsakaninka da shi. Ai ita uwa ai ya wuce ma a ce ta sada zumunta tsakaninta da ɗanta, domin alaƙar, wato duk da alaƙa ce ta zumunta, amma kuma alaƙar ta yi ƙarfi da yawa. Shi yasa za ta iya komai saboda wannan ɗan, za ta iya ba da rayuwarta don wannan ɗan ya samu rayuwa, za ta iya sallama da dukiyarta wanda ta shayi dama don wannan ɗan ya samu mai rayuwa mai daɗi a matsayinta na uwa. To amma kuma wannan uwar Allah ya mata albarka, ta ci ya faɗi inda yake samun dukiya. Amma mu ka san mu al'umma mu kuma canza yanzu. Yanzu mu wata tana zaune malam, ɗan ne zai yiwo sata ya kawo mata gida kuma ta karɓa. Eh, kuma sai a sanya masa albarka, wai ya yi sata kuma ana kallo, ya yo ƙwace ya kawo gida kuma a aje masa. To sai ka rasa waye ɓarawon. To kuma wai abin da take da'awa da shi, wai ƙaunarsa take, ina ƙauna yake ana? Ɗanki ya ɗauko hanyar shiga wutar jahannama kuma kina taimaka masa a kai. Da haka in yayi laifi ta ce sam ɗanta baya wannan laifin, kuma ya yi, kuma ita ta fi kowa sanin ya yi, ba ta kuma taimaka masa ba. Kuma inda za a bar gurin ba za ta man nasiha ba. Na faɗa muku a unguwar da muke zaune, wala mala akwai wata mata aka kama ɗanta, da ɗanta yana satar kaji ne, sai ya lallaɓa sai ya cafki wuyar kaza sai ya je ya gashi. Sai aka kama shi ya saci kaza. Sai aka zo da shi aka ce to gashi an kama ɓarawan kaza. Maman nan ta zo ta ce ita an yi wa ɗanta sharri, ɗanta ba a satar kaza, ƙarya ne ba yi. Aka ta yi dole aka haƙura saboda ta tsaya aka. Ana nan sai aka kama ya cikin silin. Bayan wasu watanni ko shekaru ya shiga wani sili zai je ya ɗebi kaya a gida. Da aka kamo shi red handed, matar ta kuma zuwa ta ce ita an yi wa ɗanta sharri, baya shiga sili, kaji yake sata. To yanzu sai ku gane uwa ce kuma wai ita yanzu a nata tunanin tana son sa ne, amma ba son shi take ba. Mafiya akasari wannan soyayyar da ake nuna wa yaro, ana kallon yaro ya ɗauki hanyar lalacewa, sai a dinga yana kawo abu ana karɓa, ana ganin abin farin ciki ne, yana zaluntar wani, ana ɗore masa gindi. Wallahi a gabanki da idonki za a halaka shi, kuma bayan da zaki zai yi laifi saboda wannan abubuwan da mun sha gani ne. Yaro ka ta ɗore masa gindi yau da gobe sai ya je ya sata a wani waje, sai a je a kashe shi. Kuma uwar ta zo tana kuka, yanzu babu ɗan. Kuma mutuwar da ya ba mutuwa ba ne mai daɗi. Kwanan nan wani yaro ya mutu a unguwarmu ba a jima ba, duk wanda aka yi magana aka ce wani ya mutu ya ce ba zai je jana'izar ba. Kuma iyayen suna kallo, ana cewa wane je ce mutu ya ce ba za shi jana'izar ba, saboda yaron ba mutumin arziki ba ne. So soyayya ga yaro shine a yi ƙoƙari a gyara masa lahirarsa, duniyarsa ta kyau. Ana so rabbana atina fid duniya mai hasana wa fil akhirati mai hasana. Ana so duniyar yaron ta kyau, shi kuma lahirarsa ita ma ta mai ta yi kyau. Wannan ana da buƙatar wannan. Amma daga lokacin da ya zama cewa mun zama ya alamuna zahiran mai min alhayatid duniya, ya zama duniyar ce kaɗai take gaban, mun samu matsala. Da ka in kada kina son ɗanki ko kana son ɗanka, ka tabbatar da cewa ɗanka in ya mutu ba wuta zai shiga ba. Allah ce ku anfusakum wa ahlikum mi nara. Kai ka tseratar da kanka kuma iyalanka ka tabbatar ba su shiga wuta ba. Da haka gare ya talauci a duniya, wa laran lahira shiga aljanna.
Amma dai ba a so ba, an so a samu biyan. A ce a duniya yana aljannar duniya, a lahira kuma yana aljannar firdausi. Babu wanda ba wannan kwaɗayi da kuma sha'awa. Amma dai tun da an fahimci wancan lahira ita ce rayuwa, wa inna darul akhirata me lahira hayawan, ita ce rayuwa. Wannan duniya kuma mata'ul me guru, an ce rayuwa ce ta ɗan jin daɗi na rudi. Kaka kada mutum ya ruɗu da ita. Allah mana jagoranci. Na.
Mahaifi zuwa gidan 'yarsa. Eh, to malam, ka yi magana a kai amma baka karfafe shi ba saboda yana da matuƙar mahimmanci gurin yadda shi mijin 'yar zai kalli 'yarsa, zai kalli matarsa saboda zuwan ubanta da yake kawo masa ziyara gida.
Ya kamata ya kai sosai, ya kamata ku fahimta. Mahaifi ma is encouraged ya je gurin wa yarsa ya ga wani irin zama take a gidan. Da yawa daga cikin ma'ai iyaye report muke samu daga mata ai. Saboda kai baka je ka gani ba, da haka mata da suke zuwa gidan kuma su za su kawo miki mai, za su kawo maka report sai ka hau kai. Amma a matsayinka na uba, wata rana ka ɗauki lokaci ka je gurin yarka, ka je gidan yarka ka ga wani irin mai rayuwa take, wani irin rayuwa take. Wani lokacin in kun je za ku ga abubuwan mamaki. Ina fata an fahimta. Amma za ka zo ka tarar uba baya zuwa, babu ruwansa, ba sauransu. Na san akwai ɗan kunya da ɗan nauyi. An gane duk mutumin da yake daga ɗan ɓangaren nan yake gaskiya akwai me, akwai nauyi da kunya. Ka je gidan me yarka. To amma wani lokacin ka samu lokaci wallahi ko da so ɗaya ne a shekara a ce za ka ne bulla ka je ka ga wani irin rayuwa suke.
Sunna ne ma ba annabi ya Fatima.
Kowa ya sani manzo Allah na zuwa gurin Fatima ne. Amma abin da nake faɗa shine ai wal urfu ma'mulun bihi idza warada hukmu min ash-shar'i sharifi me lam yuhad. Mu ɗabi'a irin tamu gaskiya da irin al'adar mu muna ɗan jin me nauyi tsakani da Allah mutum ya je gidan wa yarsa. To amma dai a je din yana da kyau. Ba wai ka rinka zuwa yau ba gobe kuma kai ka ja ba kai aka aura ba. An gane me nake nufi? Amma a cikin koda shekara ne wata ran ka je gidan ka zauna ka tambaya me yake faruwa, ka zo da mijin su faɗa maka me yake me faruwa, ka idanunka ka kalli gidan. In akwai happiness a gidan zaka gane, idan akwai matsaloli zaka gane, domin kai namiji ne. Kuma zaka kalle shi da ido na namiji. Kun gane idon namiji? Idon dattijo da shi zaka kalla. Kun san idon dattijo daban ne ko? Bari ba ku labari, ko ya haƙuri fa, ban ce da ku gaskiya ba ne. Wai wani da ya saci kaza, shi ma ba yaro ba ne, yunwa ta masa yunwa, sai ya ga kaza sai ya ɗauke ya aje cikin buhu. Sai kuma yara suka biyo shi, wallahi ya ɗauki kaza, ya ce shi babu kaza. Sai aka to yanzu ya za a yi? Aka ce ya buɗe buhun, ya ce shi ba zai buɗe ba. To sai ga wani dattijo ya zo, sai ce yawwa dattijo zo, yaran nan suna zargi na, sun ce na ɗauki me kaza. Ya ce to sun ce sai na buɗe, to kuma na ganka dattijo ne, da Allah ka buɗe buhun nan ka kalle ta da idon dattijo. In ka gani to. To shi kuma da ya buɗe haka sai ya ga kaza, sai ya rufe, ya ce tashi ka tafi, babu kaza a ciki. To an gane abin da nake so faɗa shine akwai idanu irin na me dattijai, ba irin idanun irin namu gama gari ba ne. An gane? To za ka daga lokacin da ka shiga gidanka za ka kalli gidan da idanka nawa na dattijo, ka kalli gidan, ka kalli me yake faruwa. Maybe in ka zo sai ka gani in matarka in yarka akwai wasu matsaloli za ka iya ganewa, in daga mijin ne za ka iya me ganewa, sai ka ce ciwa da zo ka same ni a gida, akwai magana da za mu yi da kai na hankali da shari'a. An gane me nake nufi? Amma da yawa report muke samu daga mata. Ita kuma mace kawai sai in ta je ko ta kwama ta labarai ko kawai in ta je wani abu bai mata ba ta zo ci wallahi tana nan in ka ganta kamar kashi da rai, kuma ka kalle ta da ka san balan-balan take ta huru. Allah ya sa mu gane.
Akramakallahu, aure ne aka ɗaura shi. A wajen ɗaurin aure ba a yi magana ba a ɗaura shi a bisa sharaɗin cewa yarinya idan ta yi aure za ta ci gaba. Aure ne aka ɗaura, Ba tare a wajen ɗaurin auren ba a yi magana akan sharaɗin yarinya bayan aure za ta ci gaba da zuwa karatu ba. Ba a yi magana akan za ta ci gaba da zuwa makaranta bayan aure ba. So bayan aure baban yarinya ya ce ala tilas shi bai yadda ba, 'yarsa sai ta ci gaba da zuwa makaranta, kuma ba shi zai ɗauki nauyinta ba, mijin ne zai ɗauka, shi kuma mijin bai da daman ɗaukan nauyin karatunta. So me hukuncin wannan a shari'a? Shin za ta mai biyayya ne a babanta ala tilas sai ta je koko?
To, na farko dai an ce inna haqqu shuruɗa an tuwafa masta halatun bihil furuj. Idan a cikin ka'idar sadakin misali shari'a bata haramta ba. Misali yarka tana karatu, ka ce to ni fa za ka ba da sadakin naira kaza, amma kuma za ka ƙara sponsor ɗinta sai ta yi masters misali. Duk yana cikin me sadakin, wannan wajibi ne a cika shi. Ina fata mu domin an kafa sharaɗi ne na me na halatta wannan me farjin. To amma wani abu guda ɗaya shine zamantakewa na aure daɗi ne yayi. Idan yayi daɗi ba abin da ba za a cimma ba. Idan ‘yarka ka ba ta tarbiyya wanda ta zauna da shi, in ta nemi abu a wurinsa ana yi. A ɗaura masa abin da ba zai iya ba, la yukallifu Allahu nafsan illa me wus'aha. Mutumin da ci da matar ma matsala ne a wurinsa, ka ce sai ya kai ta kuma me makaranta, kaga ai ka ɗaura masa wani abin da ba zai iya ba. To amma idan aka fara zama na rayuwa, za ka ga an yi zama na me na mutunci, har an yi karatun kuma cikin kwanciyar me hankali daga lokacin da aka samu, saboda zamantakewan. Saboda abu na gaba, ni zan yi magana da samari zan yi. Iyaye tsoro suke ji. Iyaye ba tsoron ku suke ji, shine matsala. Shi za ka ce da kai sai ta yi karatu, wala tsoron ku suke ji. Me tsoro mafiya akasari, wato zan ce da ku ina ɗan shugabancin, ina daga cikin shugabanni na kwamitin da nake zaune. Wato in aka kawo maka ishu na mace da miji, wala malam wani sai ka riƙa tunani, Allah kada ka ɗora mana irin wannan fitinan. Za ka ga mace ka ganta a bushe, ka ganta kai kana kallon ta a bushe, rigarta bai yi ba. Na farko za ga ta yi goyo, ta riƙe yaro ɗan ƙarami shi ma a bushe, ga ciki, ga ba lafiya saboda babu abinci, ga kuma mijin a wannan gaba ya ce ya kore ta. Malamai ita ma mutunci babu ruwanta, kuma ya tsaya ya ce shi ya kore ta baya auren. To ita kuma za ka zo ka samu babu kuma yadda za a yi da ita. Yau haka za ta dawo gidan iyayenta babu komai, ba ma ba komai ba, ta zo a rame, ba ta da karatun da za ta iya yin wani mai abu a taimaka mata, ga 'ya'ya ta kinkibo ta kawo gida. Yanzu akwai issues da suke gabana, mijin ma in ya tashi kawai sai ya ajiye mata 'ya'ya, in yayi nan Allah kaɗai ne ya san lokacin da aka kuma samun sa, ya bar ta da 'ya'yan da komai da kuma gidan haya, ya tafiyarsa. Malamai kuna kai kuna tare da ni? To gaskiya ba wanda baya son 'ya'yansa. To wannan ƙaunar na iyaye yana daga cikin abin da ke jawo ka tarar uba fa sai ce fa sai ta yi me. To kuma lokacin kai ka matsa misali sai an aure ta, ai wallahi ita mace an ce fala salatu akhar as-salatu idza atat wal janazatu idza hadarat wal ayyamu idza wujidat laha kaf'a. Yanzu an samu kaf'un, me ya kamata a yi? A daura auren nan a zo a tare ka ubai ce to shikenan na ji bata gama karatu ba, kai ka ɗauki nauyin ta kai karatu, dan yana jin tsoro. Amma gidan da aka zauna lafiya, ko da da talaucin aka mutunta me juna, kuma ita macen take da tabbas za ta samu mai rayuwa, kuma a yi haƙuri da ita akan ita mace ce. Me haƙuri da ita akan ita mace ce? Ita mace ba namiji mace ba, kuma ɗabi'ar mu ɗaya ba, yanda muke kallon amma ba iri mai ɗaya ba ne. Da haka dole sai ka haƙuri da ita, ita babu ruwanta. Ba yanzu muke cewa sallah don Allah ake ba, sada zumunta don Allah ake ba. Yanzu mace wata ran wallahi in ta fahimci in ba ta yi sallah ba ranka zai ɓaci, wata ran ta ce ba ta yi ba.
Saboda ranka me ya ɓaci. Kuma ka gani ƙiri-ƙiri ta ƙi ba za ta yi ba. To da haka duk mutumin da ya zauna da su ya san su, to haka za a yi haƙuri da su. An gane me nake nufi? A yi hayaniyar, a yi ihu, a kuma dawo a lallaɓi mai juna, a zo a dawo dai har a wayi gari kuma a dawo ana sallah. Wata ran ma ta tashe ka da me? Da asuba, mai gida ka tashi ana sallah. An gane me nake nufi? To wannan kenan. Gaskiya iyaye tsoro suke ji, tsoro sosai. Ban sani ba ko na ari bakinmu, tsoro suke ji. Yanda ake mu'amala da matar malam, wasu ba a kyauta musu. Ban ce fa matan su ba suna me kyauta ba, amma dai ya kamata ku gane manzon Allah kafin ya bar duniya a cikin huɗubar ƙarshe da ya yi na hajjatul wada'i ya ce istausu bin nisa'i me khaira. Ya mana wasici da su. An gane? Ya mana wasici da waɗannan mata. Ɗabi'unsu wasu irin mutane ne, sai an yi haƙuri. To da haka irin wannan yanayin a san yadda za a zauna a warware matsala, domin ba yanayin fatawa ba ne. Domin uban ya ce sai ka ɗauki nonta ta yi mai karatu, kai kuma ka ce baka da mai kuɗi. Yanzu yana ta wacin ɗinka a baka da kuɗin kuma eh yanzu na ba da fatawa kawai rannan sai uban ya je kuma za ka ƙara amarya. Yanzu ya za a yi kai convince ɗin uban cewar kai kuma bai baka da wannan kuɗin? Kaga sai a kuma dawowa. Sai cire kenan abin da ya fi dacewa shine a dai zauna a sulhunta mai tsakani, a zauna a yi magana. Ka je kai kuma matsayinka na miji kai ka ba su assurance za ka riƙe musu mai ‘yarsu kuma su gani a ƙasa. Ai ba wai karatun ba ne wai yake gaban su wai ina son gaya ma gaskiya. Wata ma aka ce ta aje digirin gaba ɗaya ta yaga ta auri wani za ta aje. Haka ne? Sai ta yi digiri ya ce amma dalla ki aure ni amma fa kin yaga digirin. In ta kalli mutumin ta kalli digirin sai ta zaɓi ɗaya. An gane me nake nufi? Sai ta zaɓi ɗaya sai kai bari a yaga wannan halala. Domin zama bunnan aka zauna a gidan nan alhamdulillah. An gane me nake nufi? In Allah ya ta tashi ta mutu tana da tumuni 1 over 8. A gani ita kuma 1 over 8 ɗin nan insha Allahu ba fa shawara nake bayarwa ba. Allah ubangiji bar jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.